Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa nabiyyina wa habibina wa shafi'ina wa maulana wa murabbina wa qurratu a'yunina Muhammad Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والكاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله عن كافة أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Amma ba'du, ‘yan uwa masu tarin albarka, muna yi kowa da kowa fatan alkhairi, muna yi muku kuma barka da yau, barka da kasancewa tare da mu a wannan gida mai albarka. Da fatan buƙatun mu zahiri na baɗini Allah ya biya, Allah ya saukar da alkhairi a gare mu, kuma Allah shi ba mu lafiya kuma ya ba mu zaman lafiya, Allah ya kare mana dukkan sharri. A ‘yan uwa, muna yi kowa da kowa fatan alkhairi tun daga lambar farko har zuwa ta ƙarshe, da 'yan uwanmu waɗanda yanzu suke tahowa da waɗanda mun daɗe tare, to duka gaba ɗaya fatan alkhairi. Da fatan kuma za a saurari ainihin muhimmin saƙon da muke da shi a wannan rana mai tarin albarka. A wannan sirri ne na ainihin jalabi na gaske, saboda yanayin yadda ake ciki ba kuɗi hannun mutane, shi ya sanya aka fito da wannan sirri domin 'yan uwa su amfana da shi. Wannan sirri ne na jalabi, insha Allah mutum na yin shi haƙiƙa Allah zai ba shi jalabi na samun arziki insha Allahu ta'ala. In Allah yadda kuma sai a saurara a ji yadda ake aikata wannan sirri. A kamar yadda aka ga wannan hatimi mai rijiya shida, haka za a rubuta shi. Idan an rubuta shi kamar yadda aka gan shi, sai a ainihin tsakiyar sai a sanya sunan kuɗin da ake so. Sai a sa adadin kuɗin da ake so a ciki, ko alfa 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 ko alfa miliyon naira, ko duk dai mutum abin da yake buƙata, ko 100,000 ko miliyan 1, sai ya rubuta sunan a ciki. To insha Allahu idan an rubuta sunan a ciki, to sai a ainihin naɗa laya. In ga takarda aka rubuta sai a naɗa layar sai a rataya ga casbi. In kuma mutum bisa ainihin allon hisabi zai zuba ko bisa ɗakin shi yana da ɗan yashi mai kyau wanda zai rinƙa zana hatimin, to falillahi alhamdu in aka zana sai a zauna sai a yi karatun ainihin ya Wahabu, ya Wahabu, ya Wahabu, ya Wahabu. Za a karanta ƙafa ɗai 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 har sai an yi ya Wahabu ƙafa 12,000. Eh, haka yake, sai an yi ya Wahabu ƙafa 12,000. To insha Allahu ‘yan uwa, duk wanda ya Wahabu ƙafa 1,000, to ba nan zai tsaya ba. Ana buƙatar idan ka yi ya Wahabu 1,000, to ka dakata sai ka yi salatul fatihi guda ainihin 12. Eh, sai ka yi salatul fatihi guda 12. Eh, sannan sai kuma ka wuce ka ƙara wata ya Wahabun, ya Wahabu, ya Wahabu. Sannan ka je ka yi ainihin guda 1,000, sai ka tsaya, sai kuma ka yi ainihin a salatul fatihi guda 12. Ka ga duk ya Wahabu guda 1,000 za a yi ya salatul fatihi ƙafa 12. To insha Allahu wanda duk ya aikata wannan sirri akan jalabi, alfarma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah zai mashi jalabin da shi kanshi sai ya yi mamaki. Allah zai ba shi kuɗi masu yawa irin yadda yake so. Alfarma annabi sallallahu alaihi wasallama, ya kamata in za a ba da sirri a ba da mujarrabi.
Ba wanda a ce je ka jaraba ba, a wanda an jaraba an gani. To alhamdulillah, wannan sirri ya cika, saboda nan muke taƙaitawa insha Allahu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masha Allah.